Waƙa a Musulunci ba haramun ba ce. Waƙa matsayinta matsayin ainihin magana ce, kamar yadda ya tabbata ainihin a cikin hadisi. Innama waƙar da za a haɗa ta da kiɗa ko tafi ko makamantan haka ita ce ɓarna. Don haka duk inda ya kama za a kawo waƙa a cikin wannan tafsiri, za a kawo ko dai daga shi mawallafin littafin da nake karantowa ko kuma daga ni kaina. Domin abin da ya sa nake wannan, tsawon lokaci mutane suna ɗaukan cewa aibi ne a ji malami yana waƙa. To wannan kuskure ne. Innama yawaita waƙa ɗin hatta faye karatun yawa shine aibi. Imam Shafi'i yake cewa: "Walau la shi'ru bil ulama'i yuzri lakuntu al-yawma ash'ara min Labidi." Yace ba dan waƙa in ta yawa tana rage wa malami daraja ba, yace lallai da na rinka rera waƙa a yau ɗin nan har sai na fi Labidu dan A'sam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yabe shi da cewa mawaƙin gaskiya da ya faɗi kalmar gaskiya a jahiliya shine ainihin Labidu dan A'sam, da yake cewa: "Ala kulli shay'in ma khala Allah batilu." Duk wani abu wanda ba Allah ba ƙarya ne. To wannan mawaƙi ne da Annabi ya yabe shi, amma Shafi'i ya ce ba dan kada waƙa in ta yawa ta rage mai kima ba, da sai ya fi wannan mawaƙin waƙa. Allah ya ji kan al'imamu Shafi'i.